Ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa da tuhumar shiga ta laifi da kuma gwada ƙarfi, har da ma haddasa rauni, kuma ya tsaya gaban alƙalin kenan ana shirin za a karanto tuhumar. Sai kawai ya shammaci mutane ya tafi wuyan wani da aka kai su kotun tare ya makure shi ya fara kirɓa masa naushi. Ai kuwa sai jama'a da sauran ma'aikatan kotun su ma suka yi ta maza suka cakume shi wai za su ƙwaci wancan mutumin. To bayan dai an ƙwace shi da ƙyar sai aka ce a je a ɗauko ankwa a saka masa, nan fa ya ladab kamar ba shi ba. An tafi ɗauko ankwar kenan ashe wai fa kare ya yi, salon ja da baya ga rago ba tsoro ba ne shirin yaƙi ne. Ya ɗan yi galala hakan nana kamar wani abin tausayi. Ai kuwa sai carab ya sake shaƙe wuyan mutumin ya ci gaba da kirɓa masa naushin. Nan fa su ma mazan suka sake rarumarsa, to a nan fa ya gane kuransa, domin ya ji ankwar mazan a jikinsa. To su kuwa mata a lokacin har da masu harin neman gurin ɓuya a ƙarƙashin teburin alƙali.
Ina hadda ne a gudu duk mun tattashi kan wasu ma haɓarin wurin alkali suka nufa. Saboda ai kaga tasowa yake ana riƙe shi yana tasowa. To gudun dai ka iyo kanmu irin sa mazan nan gasu nan ai su suka rirriƙe shin. A za su sai ka dan wajen mutum rai nawa ne suka kama shi wallahi tabbas. Ba ƙato ba ne amma ƙarfin inda ka san ba nan mai zance ba haka da dikar nan hannan aka ce an fito da shi ana dambarwa da shi.
To bayan dai ya ji ankwar mazan ya yi ladab, sai kotun ta tambaye shi ko me yasa ya yi wannan ɗanyen aiki? Bayan kuma ga tuhumarsa guda uku ciki hadda zargin gwada ƙarfi da haddasa raunin amma kuma ya sake gwadawa a gaban kotun akan idon alƙali? Sai ce wai ai masa afuwa ba zai ƙara ba. Kotun kuma ta ce to ta yi masa afuwar. Amma fa yanzu a karanta mar tuhumar laifukan nasa guda uku, kuma da aka karanta masa sai ya amsa ya ce ya aikata. Inda kotun ta ce to laifi na farko watanni 3 ko tarar ₦20,000, laifi na biyu kuma watanni 6 ko tarar 30,000, haka shi ma laifi na uku. Kaga kenan jimilla shekara 1 da wata 3 ko tarar ₦80,000. Kuma da bai iya biyan tarar ba sai aka raka shi ya hau motar gidan ajiya da gyaran hali. To wai ashe da ya hau motar ma sai da ya sake kwatawa, haka wata mata da ta ganewa idanta ta shaida.
Kawai dai ni abin da na gani na ga da aka fito da su aka shiga da su cikin motar, yana shiga kawai ya shaƙi ɗan uwan nasa ya damƙi wuyansa. To sai da aka shiga aka raba musu guri, aka raba su dai, shi aka fito da guda ɗaya, ɗayan aka bar shi cikin mota, shi kuma ɗayan aka fito da shi haka wajen motar, sannan dai suka samu suka tafi.
To gwara dai ya tafi can gidan gyaran halin watakila safin daidai da shi, kaga sai su gyara shi a can. Shi ya sa ma mu ba mu wani yunƙuri na zami magana da shi ba, saboda gudun kar a zo a samu tuntuɓan na'ura 'yar matsala ta faru.
Tun da dai ka ga gwagwarmayar da ta yaga hammatar rigar su ofisa yallaɓai, kai ka san abun fa sai a hankali. Bare kuma dama har kullum ana gaya mana shi a tsarin aikin your safety first. Wato dai kai ka samu ka fara tsira, don idan baka tsira ba to ta yaya za a ɗauko labarin? Ko da dai a haƙiƙanin gaskiya ma lokacin masallacin Juma'a ne a lokacin. An riga an yi kiran sallah, shi ya sa ma ba mu yi maganar da shi ba, ba don tsoron ba. Don haka ma za mu tafi masallacin na Juma'a a yanzu. Amma kafin nan, labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa